Lura da yadda farashin kayayyaki da dama ya tashin goron zabi a Nijar bayan ƙarin kuɗin man diesel ya sa gwamnatin ƙasar kafa kwani kwamitin ministoci domin tunkarar wannan al'amari da ya jefa talakawa cikin halin ƙangi. Jagoran wannan tafiya, ministan makamashi Ibrahim Yakuba, ya yi wa manema labarai ƙarin bayani akan wannan yunkuri.
Kowa ya san akwai dalilai na waje, akwai dalilai na gida wanda suke sa rayuwa tana tsada a ƙasar Nijar. To amma mu aikin da aka bamu shine mu kula, mu yi aiki har lokacin da muka samu matakai na kirki don mu kare 'yan Nijar da wannan matsala, kuma don mu hana mutane su yi unhwani da wanga ƙari da aka yi don su yi ƙare-ƙare wanda ba su da hujja ko kuma ba su shahi ma matakan da aka ɗauka ba.
Gwamnatin ta ce za ta ci gaba da tantaunawa da dukkan masu hannu a harkokin saye da sayarwa don duba hanyoyin sauke wani ɓangare na abubuwan da ke janyo tsawala farashin kayayyaki.
Shugaban kasa kafin ya tai umarnin da ya ba da shine komiti ya ci gaba da tattaunawa da duk wanda abin ya shafa, saboda kawai ne ya koma gefe ya ce shi ba a gayyace shi ba ko ba a tambaye shi ba. Wanda ya ga abin ya shahe shi, ko ya yi magana da mu ko mu mu yi magana da shi. Amma komiti an ba shi wannan izini, an ba shi wannan aiki na tattauna da kowa. Babu ɗan ƙasa da za a maida a gefe. Lalle tsada, rayuwa tana da tsada. Gwamnati za ta yaki da duk wanda suke so su yi unhwani da wanga don su samu riba ba ta kan gaskiya ba, ba kan ka'ida ba.
Shugaban ƙungiyar ADDC Wadata mai kare hakkin mabukata, wato Malamin Manuri, ya shawarci hukumomi su dubi albashin ma'aikata, kamar yadda ya zama wajibi su ɗauki matakin bin diddigi don tantance farashin kaya a kasuwanni.
Matakan da gwamnati yake ɗauka, ragiya da aka yi kamar haraji na lokacin azumi na kawowa kayayyaki, musamman ma duwan wanda ya shahi garin alkama, ya shahi a sukari, kuma ya shahi wa'ansu kayayyaki kamar alal misali abin da ake sarrafa sabuli. Gaskiya kwalliya bata ba da bata biya kuɗin sabuli ba. Dole ne a yi kuka, kuma tunda shi talaka in yana shan wahala dole ne ya yi kuka. Kuma mu a zama mu na ƙungiyoyi masu zaman kansu muna saurare, muna yi, kuma dole ne mu gaya gwamnati.
A nan ministan makamashi ya ce kwamitinsa ya tanadi hanyoyin daidaita farashi don tabbatar da cewa 'yan kasuwa da masu sufuri ba su saba alkawali ba.
Bangaren ministan sufuri suna tattauna yau kwana 3 da suka huce da duk wanda abin harkar sufuri ya shafa, ko na cikin mayan garuruwa ko kuma tsakanin birane da birane, don adiba. Gwamnati za ta yi bakin kokarinta, ba wanda za a ba dama ya yi abin da ya ga dama kan gaskiya. Za mu lura, za mu kula, tun da mun san yadda halin kasuwa take, kuma mun san yadda halin wasu mutane suke a cikin kasuwa ko da sun ɗauki alƙawla.
Gwamnatin ta Nijar ta hanyar kwamitin ministoci mai kula da yaƙi da tsadar rayuwa ta ce ta ƙara tsaurara matakan tsaro a kan iyakoki don farautar masu sarandan man gazuwal zuwa ƙetare, kamar yadda a cikin daren Litinin wayewar jiya Talata jami'an tsaro suka kama wasu motocin dakon mai a Gaya ɗauke da lita 64,000 na man diesel lokacin da suke ƙoƙarin tsallakawa Jamhuriyar Benin.